الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 22 ga watan Zulqa'ada, watan 11, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da a yau 11 ga watan 6, Jun kenan, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun littafin nan mai albarka na Bulugul Maram, littafin Sheikh malamin nan da ya hahaɗa tattaro hadisansa daga ummahatul kutub na littafan hadisi na musulunci irin su Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Al-Baihaqi, At-Tabarani da sauran littafan hadisai irin su Musnad Imam Ahmad, wanda shi Al-Hafiz Ibn Hajar ya tattara su ya saka su akan abwabul fiqhiyya. Wannan abwabul fiqh wanda malam ya saka wannan littafai, muna ɓangare na biyu na fiqhul mu'amalat. A nan fiqhul mu'amalat muna littafi wanda ke magana game da aure. Mun ji babubuka daban-daban ƙarƙashin magana wannan littafi na aure, har a satin da ya gabata muka shiga babul qasmi, babi wanda ke magana game da raba kwana ga mata in mutum yana da mace fiye da ɗaya, daɗa mace biyu ce, mata biyu ce, mata uku ce, mata huɗu, to wajibi ne ya raba kwana tsakaninsu. Ba wai zai yi ne don raɗin kanshi ba, dole ya raba kwana tsakaninsu. To mun ji a harkon babin nan, mun ji hadisin sai da tuna Aisha wadda ta ce annabi yana raba kwana tsakanin matan shi. Bayan haka ya ce, ya Allah, ga abin da yake ƙarƙashin iko na wanda nake iya yi, ya Allah kada ka kama ni da abin da bani da iko, shine wanda bani da iko amma kai ya Ubangiji kana da iko akan shi. Wannan shine abin da ya shafi al'amari na zuciya na karkata da so na akan wata fiye da wata. Wannan al'amari ne na zuciya wanda mutum baya iya karkata, baya iya daidaita shi. Wannan abu ne na Allah. Haka har wa yau mun ji hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu wanda yake cewa duk wanda yake da mata biyu ya karkata wajen ɗaya bat a mata ɗaya kenan ko fiye da mata biyu ko fiye abin da ya fi biyu, uku ko huɗu, ya karkata wajen wata ya ƙyare, ya zama wata ta zama ya gowa da mowa, ya zama bai adalci tsakanin su, to ranar alkiyama zai zo tsagin jikin shi ya faɗi yana jan shi ga ƙasa. Mun ji musiba ta wannan da hatsari da yake tattare da wannan na rashin adalci tsakanin mata da mutum yake da su. Har wa yau mun ji hadisin Sayyidina Anas radiyallahu anhu Wanda yake magana yadda ake raba kwana idan mutum ya aure budurwa wadda wato bata taba aure ba, zai kwana wajenta sau abin nan, zai abin nan, zai kwana 7 wajenta, sai ya dawo a ci gaba da raba kwana da ta biyu ɗin ko ta uku ta huɗu a koma rabawa. In kuma bajawara ce ya aura wadda ta taba aure wani wuri, to zai a kwana 3 zai abin nan zai zauna a wajenta. Daga nan kuma sai a dawo a raba kwanuka tsakaninsu. A har yau mun ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya auri Ummu Salama ya ba ta zaɓi, ko dai ya kwana 3 ko kuma ya mata kwana 7 kamar da ake yi, amma kuma su sauran matan su ma zai musu kwana 7. Sai dai a ƙarshe sai da na Ummu Salama ta zaɓi kwana 3 ɗin da ake wa bajawara, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a matsayin tana bajawara. A kafin mu ci gaba da karatu, bari in yi wata tambaya. Muna ji ko? Ehen, da yake ana ruwan sama, ruwa ya abin nan. Kuna ga idan mun rage ƙofofi zai ragu? Mu ɗan rage kaɗan sai mu ga, ba duka ba, eh? A ɗan rage wasu sai a bar wasu tagogin. A bar wasu sai a abin nan. Now. To. Mutum ne ya auri, ga tambayar. Mutum ne ya auri mata ya rabu da ita. Bayan ya rabu da ita, a ta je ta yi aure da Allah ke cewa wa in tallaqaha fala tahilla lahu hatta tankiha zawjan ghaira. Aure ya ƙare, sai kuma ta tafi wani gida ta je ta yi aure. Ko shi wancan auren Allah ya kawo rabuwarsu da wancan mijin, sai ta sake dawo wa mijinta. In ta sake dawo mijinta, me za a yi? In za ta dawo yana suka shirya kansu, me za a yi kafin ta dawo?
Aure.
Aure ya za a yi? Ɗaurawa za a yi ko kuma za a gina? Sake ɗaura aure za a yi. Za a sake ɗaura aure sabo. Yanzu idan aka sake aure sabo, ta zamo yanzu a matsayin matar shi, ko da ta zo kuma ga kiyoshi, a nan kwana 3 za ta yi a matsayinta na bajawara, ko kuma za a ci gaba ne kawai babu abin nan? Matar shi ce fa, already ya santa. Eh? Eh? A'a, ko yanzu ya san kowa ce ce, dan shi ne ya gane amfaninta. Ai shine amfaninta ta yi aure. Dama hikima ta ta yi kwana 3 ba dan ya ta yi settling hankalin ta ya kwanta, ya san ko abin nan, ita ma ta sani ita bajawara ba ta buƙatar kwana 7 kamar yadda budurwa ke buƙatar kwana 7. To yanzu bajawara ce, kwana 3 zai yi ko kwana, eh? Eh? Malaka, saboda me? Eh? Jama'a kuna ji ko? Kan. Rahama Allah ta sauka abin nan. Eh? It's okay. Kwana 3 saboda me?
Bazawara ce aka rabu.
Eh?
Saboda bazawara ce.
Saboda?
Bazawara ce.
Ya, saboda bazawara ce, duk da cewa ya taba aurenta, amma yanzu ta zo a matsayin, kun gane? Mata, eh? Ta, bismillah. Amma ka fara ba da amsa kayan kai tambaya.
Na?
Ya zai tambaya, kai ma ka tambaye ni.
A kwana 3 za ta yi, na yarda da kwana 3 ne.
Ta.
Amma ita za ta zama matan farko yanzu ko kuwa za ta kasance kamar tana da kishiyoyi yanzu? Idan tana da kishiyoyi guda biyu, za ta zama ta uku ne ko kuwa za ta maintaining ta farkon?
Wanda abin da malam ya ce, wai yanzu mata za ta zama ita ce uwar gida, shi kake nihi uwar gida? A'a. Ai as far as Islam is concerned, babu wani uwar gida. Al'adar mu ce yake akwai uwar gida, akwai abin nan. Kun gane ko? Babu wani tsarin uwar gida ko rashin abin nan. Matarka ta farko, yes. Kun gane ko? Duka ɗaya suke. Ba wani tsarin uwar gida. Mu ne muke abin nan. Sai da ƙila idan da ɗakin wannan ya ɗan fi girma, suna rabuwa, ita wadda ta shigo ta farko wacce ta yi moving. To in an ka dawo ba ya cewa ba ta ɗakin ta. Kun gane? Ba haka. Sai dai ta yi haƙuri da ƙaramin ɗakin nan. Kun gane ko? Babu wani ba ta ɗakin ta. Amma duk da haka babu laifi. Muna ji jama'a? Kuna ji na? Babu laifi ga mutum ya jibinta matar shi akan aiki fiye da wasu. Mun gane ko? Malam ya kawo na cikin magana, insha Allah in mun kai gare ta zan ƙara muku bayani. Me ake nufi ya jibinta matar shi? Ya zama tana yi mashi wasu special aiki saɓanin saura. Ya zama har wa yau akwai wasu shawarwari da wasu abubuwa da yake ɗauka da wata ɗaya daga cikin matan shi fiye da wasu. Babu laifi. Kun gane ko jama'a? Saboda wala Allah ilimin da Allah ya bata, kaifin tunanin da Allah ya bata, ƙwarewarta da Allah ya bata. Misali yanzu shawara, ƙila matarka wadda take da shekaru da yawa bai ɗaya da wadda take matashiya. Kun gani? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka yi sulhul Hudaybiya, ya ce masa habban shi a yi tahalili, an yarjejeniya, an rubuta a agreement cewa ba za su shiga garin Makka ba su yi umra sai dai wata shekara. Sahabbai da yawa kowa ya ji haushi. Don mi? Ai mu yanzu mun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. In ma faɗa ne za a yi, in yaƙi ne za a yi, shirye muke. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi tahta aydihim fawqa aydihim wa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Don haka sun wa Annabi mubaya'a duk da cewa ba su da cikakken shiri, a shirye suke in aka ce a gwabza yaƙi, a gwabza yaƙi, a shiga. Amma saboda me Annabi zai yadda da haka? Annabi ya ce a je a yi tahalili, a cire harami na umra, a je a yi aski na nuna cewa abin nan. Sahabbai ba wanda ya ce ba zai ba, amma dai an yi ciris, an tsaya. Wacce ce cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fitar da al'umma musulmi daga halaka na saba ma Annabi? Eh, Ummu Salama. Saboda me? Saboda Ummu Salama babba ce a shekaru. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam aure ta tana da shekaru da yawa. Tana don haka kaifin hankalinta da tunaninta, Annabi ya shawarce ta. Sai ta ce, ya Rasulullah, fita ka je ka zauna ka kira mai askin ka ce maka aski. Sai ga shi ko abin da ta umuri sai ga su suna koyo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka babu laifi wannan kuma wannan ba daɗa uwar gida ce ko ta biyu ce ko ta uku, duk wanda take da wani abu saɓani babu laifi ka jibinta ta akan wata, ba rashin adalci ba ne. Kun gane ko? Ba me ba? Ba rashin adalci ba ne. Ta, mu ci gaba ko? Yau za mu tashi hadisin Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Hadisin Sauda bin Zam'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Saudata bint Zam'a wahabat yawmaha li Aisha.
Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yaqsimu li Aisha yawmaha wa yawma Sauda, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Sauda, wace ce Sauda? Ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce tana cikin, da ita da mijinta Sakaran, mijinta sunan shi Sakaran, suna cikin farko farkon waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, farko farko wanda suka musulunta a Makka. Kun san wanda suka musulunta a Makka a farko farko sun sha wuya. Don haka da ita da mata 18 da sauran da mazajensu da wasu, Annabi ya umarce su su je su yi hijira zuwa Habasha. Don haka tana cikin wanda sun kai hijira ta biyu zuwa Habasha, ita Sauda. Bayan sun je Habasha sun dawo, ba a daɗe ba sai mijinta ya rashin lafiya, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ga wata ruwaya aka ce kuma tun can a Habasha ya rasu. Almuhim dai mijinta ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ji ko, sai ya zama ita wannan Sauda gidansu har yanzu ba su musulunta ba. Kun gane, iyayenta da kowa mushrikai ne, ana takura mata da matsanta mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tausayi da kuma yes abin nan ganin yanayin da ta shiga, gashi dai mijinta ya rasu, bayan mijinta ya rasu, bayan mijinta ya rasu tana fuskantar tsangwama a wajen ‘yan uwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarci a sai ya neme ta. Akwai wata mata awar ita wannan Sauda ce, ta ce, ya Rasulallah, na ga tun lokacin mutuwar matarka ta farko Khadija ta shiga matsala, ta shiga damuwa, za ka bani dama in neman maka mata? Annabi ya ce ba komai, ya ce ma Khawla ɗin nan ƙawar Sauda, ki je ki nema. Sai ta ce, ya Rasulallah, budurwa ko bajawara? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko wace, bai da zaɓi. Sai ta ce to Aisha dai budurwa ce, sai diyar abin nan, mun gane ko? Dan budurwa ke so, kuma ka san ta, ka san babanta da sauran, ka san gidansu. Sannan Sauda ma ƙawata ce, kuma ka san mijinta ka abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki je duka ki neman su, ki je ki magana. Don haka ita Khawla ta je ta neman ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta je gidan Aisha ta nemi Aisha, ta je gidan Sauda ta nemi Sauda ga Annabi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tare da Sayyidatina Aisha ba sai da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Amma ita Sauda tun kafin a yi hijira. Mun ji wannan. Dan shi ne zaka ga a dalilin wannan zaka ji malaman tarihi wasu na cewa matar Annabi ta biyu bayan rasuwar Sayyidatina Khadija ita ce wace? Sauda. Wasu kuma suna cewa Aisha. Muna ji ko? Wasu na cewa Aisha. To nan ala ayyati halin dan lokaci ɗai aka neme su, amma dai in ana magana wadda ta fara shigowa gidan Annabi ita ce wace? Sauda. Amma in ana nufin wadda aka fara nema ita ce Sayyidatina Aisha. Kun gane ko jama'a? Don haka babu contradiction tsakanin ruwayoyin. Sauda bintu Zam'a har wa yau Annabi ko da ya aure ta tana da shekaru ƙwarai. Dan ga wata ruwa aka ce a ko da Annabi ya rasu tana da wajen shekara 65.
Mace ce wadda Allah ba tana da tsawo ga jiki kuma ga tsawo ga jiki. Cikin siffofin Sayyidatina Sauda an ce tana da yawan kyauta. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Sayyidina Umar, kun san an samu kuɗi ƙwaran gaske, ya aiko mata da kyauta mai yawa. Sauda bintu Zam'a gaba ita kwashe dukiyar nan da zinari da azurfa da me ta kyautar da shi ga talakawa. Ga kyauta, sannan ga yawan sallah ta nafila, ga yawan azumi na nafila. Don shi ne sai ta tana Aisha, kun san sai ta Aisha tana da kishi ƙwarai, ta ce ‘yan akwai cikin matan annabi wadda nike son a ce ina da irin halinta, to Sauda ce. In akwai cikin matan annabi wadda nike son a ce ina da halinta, to Sauda ta. Don haka Sauda lokacin da ta girma, tunda suka yi hajjin ƙarshe da annabi, ta ce ita daga yanzu gaskiya ta lizinci gidanta saboda jikinta tana da nauyin jiki, tana da jiki ga tsawo ga ƙiba ƙwarar gaske. Ta ce daga yanzu ba ta sake yin hajji saboda akwai wahala gare ta. To shi ne lokacin ma da ta yi hajjatul wada tare da annabi, kun sa annabi hajji ɗaya, da aka zo kwanan abin nan Muzdalifa, ta nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta dama ta wuce Mina tun kafin safe mutane su yi yawa. Don haka yana cikin dalilin da aka samu cewa idan ƙananan yara da tsofaffi za su iya wucewa tun cikin dare kafin da safe mutane su bi. To Sauda bintu Zam'a tana cikin waɗanda suka wuce, ta nemi annabi uzuri ya ba ta dama. To a ita Sauda bintu Zam'a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam a ta girma, sai ta ga kamar annabi baya da buƙata gare saboda ta tsufa ga jiki ƙwarai abin nan. Sai ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ni an ce rayuwarta ta nuna tana kamar jan haka wanda ba haka ba ne. Ta ce ya Rasulullah, ni yanzu na girma ba ni buƙatar a namiji, abinda kawai nake buƙata shine Allah ya tada ni gobe kiyama a cikin matan annabi, in zama cikin ummahatul mu'minin. Don haka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwana na idan ya zo, ko yaushe kwana na ya zo, na yi kyautar shiga sai ga Aisha. Ta yi kyautar kwananta ga Aisha. Jama'a kuna ji na? Salisu, kana ji na? Eh? Da kila ni ne ba ni jin ku, ko idan nika kamar ba ku ji. Jama'a kuna ji? Ruwan sama abin nan. Tace na yi kyautar kwana na ga Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa mata haka. Don haka a wannan kissa ta Sauda bintu Zam'a, malamai suka fitar da hukunci na cewa ashe mace tana iya kyautar kwananta ga wata, amma in ta yi kyautar kwananta ga wata ya zama wanda yadda ta mijin, in ya yadda ya karɓa, in bai yadda ba kuma ba zai karɓa ba. Ita waccan da aka yi kyautar kwanan gare ta ba ta cewa dole dole sai ya yadda. Kun ji na ɗaya? Sannan na biyu, in specifically in ta nuna ta ce wance, namijin baya da dama ya ce a'a ni kuma wance. Kun ji magana ta biyu. Hukunci na uku, idan ta ce ita ta yi kyauta wannan kwananta ga sauran mata, to shi kuma Baya da damar ya ce wance a'a, sai dai a haɗa kwanukan. Da ƙila mata huɗu gare shi, sai ita yi kyauta. Don haka ke yanzu round zai dawo wajen ki bayan kwana nawa? Bayan kwana 3 ko 2. Amma a da fa, kun gane ko jama'a? To wannan kenan. Har wa yau ya halatta ga mace in ta gani wani abu na abin nan namijinta, ko ila rashin so, ko dai hali ya canza, ta cewa ta ji alamun cewa ta fara filin cewa mijinta tana iya rabuwa da ita, saboda yanzu da darakta ne, yanzu kuma ya ritaya, yanzu sauƙi yake nema, da mata huɗu gare shi. To saboda hali na rayuwa, kuɗin haya ma suna da abin nan, to yana son ya sallami biyu. Kila ta fara jin bayani ko ta fara filin haka, to ya halatta ta ce mai gida, mun ga wannan abin yana da wahala gare ka, don haka ni na ɗauke maka kuɗin haya, ina ma da gida a Katamfe misali, ka zo ka zauna, kuɗin abinci na cefane na ɗauke, kaya tufafi ma ba sai ka man ba, ragon sallah ba sai ka, duk wannan nauyin na ɗauke. Ya halatta a musulunci idan abin nan kwana na bar masaura. Ana samun haka abin nan, ban cewa kwanan nan akwai lokacin da muka shiga tsakani akan wannan na issue aka wannan. Ita matar shi ba Allah babban mutum ne a shekaru a kuma girma, ya tsufa. Sai zama matar shi ta farko, dan matar shi ta farko kusan age mate din shi ce, irin auren nan ne na soyayya na makaranta, don haka age mate din shi ce, shekarun su ɗaya. To kaga an kai wajen shekara 70, shi har yanzu da sauran ƙarfin shi, da har yanzu na ta dake, namiji ne kuma Allah ba shi lafiya. Ita kuma abin nan aka zo aka yi sulhu cewa to daga ta ce ita ba ta buƙatar kwana kuma ba ta dafa abinci. Mun gane, ‘'ya'yanta ma sun girma, ‘'ya'yanta ma'aikata ne, za ka shi kenan. Ita dai har yanzu tana nan a matsayin me? Har yanzu tana nan a matsayin matar shi. Don haka babu kwana gare ta. Wata rana ma za ta zo tsakar gida, za ta ma ɗauka ɗan uwar shi ce, su zauna a yi hira a abin nan. In dare ya yi, ta ce tashi ka tafi wajen matanka. Kun gane? Amma ta zama ƙawar shi, girma ya kama, babu abin nan, to babu komi. Kun gane ko jama'a ko? To shine nan Allah yake cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair. Idan wata mata ta ji tsoro, Allah madaukakin sarki yake cewa idan wata mata ta ji tsoro daga mijinta, ta ga zai ƙaurace mata, zai kauda mata ido, zai kauda mata kai, ta ga akwai matsala, to babu laihi su yi sulhu tsakaninsu. Malamai suka ce nan sulhu shine ta ɗauke mashi duk wani nauyi, ta ɗauke mashi nauyin cidata, nauyin wajen zama, nauyin tufatarwa, ta har nauyin raba kwana. Kun gane? Saboda ita rayuwa ba abin nan. Kun gane? To wasu na ganin wannan aya ta sauka saboda dalilin sai ta na Sauda. Kun gane ko? Kamar da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, sai ta tuna Aisha ta ce lokacin da Sauda ta girma, a ga girma jiki ya mata yawa. Kun gane ko? A sai ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. Don haka ya halatta a yi sulhu tsakanin mata A ko yanzu ɗaga wannan auren da ake ba ma sai ta girma ba. Kun gane? Na ga wani abin nan cikin wasa kwaikwayon nan da ake, wai mijin mata huɗu. Kun gane? Ko shi haka aka yi. Abubuwa can da akwai kuɗi, abubuwa sai suka zo suka canza. Sai ce to gaskiya dai a zo zai zaɓi biyu cikin su ya rabu da su. To kowace sai ta kawo cewa to mun ɗauke maka kaza, mun ɗauke maka kaza. A sai ya ce ta shi kenan, ai dama wahalar ce yake wa. To don haka yana da kyau su ma mata idan suka gani abubuwa sun canza, wasu nauye-nauye, sai su ɗauke ma namiji. Alal aƙalla kina gidan mijinki, ‘'ya'yanki suna filin, suna alfahari, suna jin daɗi, uwarsu tana gidan. Kun gane? Ko da ko ba a raba kwana da ita, ko da ko ‘'ya'yanta suke cida ta, ko da ‘'ya'yanta suke mata tufafi sun taso, ya fi sauƙi fiye da ya zama yanzu a ce iyayensu ba su tare. To za haka wannan ya halatta, babu komi gare shi. Ina ganin last week kamar sarkin yaƙi ne ya yi abin nan, ko yana nan ya wannan irin wannan tambayar ko ita wannan tambayar ke. To don haka ya halatta wannan based on hadisin Zam'a, Sauda binti Zam'a, da kuma wannan aya, wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulh wa sulhu khair. Mun fahimci wannan ko? Sai mu ji hadisi na gaba ko shi na sai da tuna Aisha. Wali muslimin, hadisin sayyid Imam Muslim, an Aisha ta radiyallahu anha, daga sayyidatina Aisha Allah ya ƙara yadda da ita, ƙala tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza sallal asra, idan yayi sallar la'asar, dara ala nisa'i. An yi tsallake? Okay, eh, mun tsallake hadisin Urwa. Wannan. Wa an Urwa radiyallahu anhu qala qalat Aisha radiyallahu anha ya ibn ukhti كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفضل بعضنا على بعض في القسم من مكثه عندنا، وكان قل يوم إلا وهو يطوف علينا جميعا فيدنو من امرأة من غير مسيس حتى يبلغ التي هو يومها فيبيت عندها. Wannan hadisin wanda Sayyidina Urwa a ɗan yayar Sayyidatina Aisha Asma, Asma'u yayar Sayyidatina Aisha ce, Urwa bin Zubair a yake cewa khalar shi ya dukkan shi ko ya kumbu ta gaya mashi cewa Allah ya da ita, take cewa yabna ukhti, ya kai ɗan ƴan uwata. Mun gane ko cewa ya kai abin nan ɗan Asma. Laraba haka suke, mun gane? Ehen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, abin da nuhi Laraba haka suke, ba su cika wanda ba ɗansu ba su ce ɗansu. In ka ji yabni mafi yawa in dai ba mujamala ba, to ɗanka biological son ɗinka. Amma ɗan wanka sai dai ka ce yabna akhi, ko ɗan ƙaninka yabna akhi, ko shi ɗan ƙanwarka yabna ukhti, ko ɗan yaka yabna ukhti. Kun gane ko jama'a ko? To don haka tace ya kai ɗana ɗan yayata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake yi baya fifita wata akan wata cikin mu cewa matan shi ga rabon kwana. Haka wajen zama, duk lokacin da ke ɗakin wata bai ta ya ɗakin wata ya zauna. Amma fa duk da haka da wahala rana ta wuce face annabi ya je ko wajen kowace ya yi magana da ita, sun gaisa. Kun gane?
Ya ce har ya zo wajenta ba wai daga nesa ba, kamar yanzu da kishin zamani. In ana kishi ko ɗakin wata baka isa ka shiga ba. In ma hula ce sai dai ka aika wani ya ɗauko maka, a ɗauko maka hula. Sai dai ka yi magana ta waya. Wani irin kishi, kishi hauka ne? To annabi yana zuwa har ɗakin wata ya shiga. Sai dai saboda adalci annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da tana Aisha tace min gairi masisin, ba tare da ya shafi wata ba, ba ɗan saduwa ko ni. Don haka annabi bai tarawa da wata a lokacin kwanan wata, amma yana shiga ɗakinta. Mun ji ma abin da ya faru da Zainab ko mata annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in ya zo ma da asuba wajen gaida su su gaisa, sai suka fahimci yana ɗan daɗewa wajen wata. Ashe ta fahimci annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya sha zuma musamman da safe. Sai ta ya zama kullum duk yadda take sai ta yi ƙoƙarin ta mai providing ɗin zuma. To kun ga inda zaka zauna ka sha zuma, ka sha wani abin sha, bai ɗaya da inda zaka zo kawai gaisuwa ne, an kwana lafiya, ya duka yaran nan ko abin nan, kun gane? Bai ɗaya da inda sai ka zauna bayan gaisuwa kuma akwai wani abu. To almuhim dai ku duba adalci na annabi. Ta ce da wahala rana ta zo ta wuce annabi sallallahu alaihi wasallam bai je wajen kowace ba. Ta ce hatta ya buluga allati huwa yawmuha, har a ƙarshe in ya kai wadda kwananta ne, fa ya bito inda sai ya zama ita zai kwana wajenta. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawuda, amma wannan lafazin na Abu Dawuda ne. Kuma Imam wannan Al-Hakim ya kawo shi fil Mustadrak, yana ganin ma wannan hadisi ya kamata ya shiga cikin Bukhari da Muslim, ya cika sharuɗan Bukhari da Muslim. Shine Mustadrak ibn Hakim, littafin shi Al-Mustadrak ibn Hakim. Duk hadisin da ya kawo yana ganin wannan hadisi ya cika sharuɗan Bukhari da Muslim, ina ma Bukhari da Muslim sun saka shi a cikin littafansu. To almuhim dai wannan hadisi yana da isnadin shi yana daraja ta biyu, hasan ne, hadisi ingantacce ne, wannan hadisin ingantacce ne. To muna iya fahimta agwayo ga wannan hadisi, ko da ke bari mu karanta wannan sai mu yi bayanin su. Wali Muslim an Aisha, riwaya ya zo Imam Muslim ya rawaito daga Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, tace qalat, tace ita Sayyidatina Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza sallal asra, idan yayi sallar la'asar. Kun gane ko jama'a? To kun ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake abin nan, dara ala nisa'ihi, zai je zagaya dukkan matan shi, sun mai dunumin hunna, har ya zo kusa gare su, sai a tambaye su abin nan. An ce akwai hikima cikin wannan. To kun ga wannan hadisin Urwa, mun ji cewa da wahala rana ta wuce. To yanzu nan ƙararrama mun gani hadisin Aisha cewa sai da tana Aisha radiyallahu anha cewa bayan la'asar annabi ke zagayawa, bayan wanda muka ji cewa kuma bayan asuba. Kaga kai kan ba wata matsala. Don haka yana da kyau idan mutum ya auri mata, kafin tashin farko ya gaya musu ga abin da shari'a ta ce. Mun gane? Shi kuma duk abin da zai kawo rikici na rashin adalci, kila yana ɗakin wannan ya tafi ya mai da ɗakin waccan shine wajen zaman shi, ba adalci ba ne. Kun gane ko jama'a? Faɗa mata cewa babu laifi. Wannan da yawa da yawa muna samun cases na mata wai in dai yana ɗakin ta bai zuwa abin nan. Sai haba wance, ba haka ba ne. Ai kishi ba hauka ba ne. Ba laifi ya shiga. In ya shiga ɗakin ta, inda dai in sanin hakki ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ki sanin hakkin abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi abin da annabi yana zuwa ya shiga, kun ga da bayan asuba ya tafi, sannan bayan la'asar ya tafi. Yanzu in akwai wani haƙƙi, in akwai wata matsala, sai a bari sai an dawo kwanan ki, kila ma kwana biyu biyu kuke. Aure ba takurawa ba ne. Don haka ya kamata mata su ilmanta da wannan. Kuma mai yawa wannan wahayin shaiɗan ne kake gani mata ba wannan matsala ta kishi babu inda suka gani, kawai shaiɗan ne ke musu wahayi ya raya musu cewa ga yadda za su yi, kuma su yi sticking akan haka, su zauna akan lalle sun yi haka.
To amma kai namiji, kai za ka tsayu da abin nan, duk fitinar da za a yi, duk bala'in da za a yi, kada ka ji tsoro. Kai tsaye, wannan hakkin Allah ne kuma hakkin ka ne, ba wanda ya isa shi hana maka. To in kai wannan, an kai faɗa na ɗaya, aka yi faɗa na biyu, mun gane kuma baya gudu babu ja da baya, to wannan zai sa dole a gyara. Dan kai ne a rijalu qawwamuna 'ala nisa. In kaga gida ya lalace, ba wani abin nan, laifin namiji ne. Magana banza ce wai a ce wai abin nan. In kaga gida ya lalace, daga namijin ne, ko ki zauna ko ki abin nan. Ba wani dalili da mutum zai abin nan, kai ka kawo ta kuma kai Allah ya ce ta zama ƙarƙashin ka. To don haka in ka bari aka rena ka ko ka bari aka lalata tarbiyyar yaranka, to daga gare ka ne kai abin nan. Yasa ana mutum jarabtar shi, wannan kai naka ƙoƙari, amma lalle gida lalace daga namiji ne, ba daga macen bace. In gane ko? Kuma mafi yawa wasu suna ganin a zauna ya hankali kada a yi faɗa shine zaman lafiya. Ba zaman lafiya ba ne, ba a taɓa zama lafiya sai an yi faɗa ɗin, an yi fitina ɗin, macen ta ga ba sauƙi, to sannan za a abin. Amma in ka ce a abin nan yanzu ko wa'annan arnan in ka ana bi da su lafiya lafiya, ai duk abin da za ka abin nan ba gyara ba ne. Ka tsaya akan wannan. Haka ɗan adam yake, zuma ne sai da wuta. To don haka a mun ji wannan na raba kwana ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma a zana zuwa ɗakunan su dukkan su, a babu wata matsala, amma dai mutum kada ya zama ya sadu da wata a lokacin kwanan wata. Wannan kenan shine game da wannan hadisan. To mu ji hadisi na gaba. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yas'alu fi maradihi alladhi mata fihi aina ana gadan yuridu yawma Aisha, fa adina lahu azwajuhu yakunu haythu sha'a, fa kana fi baiti Aisha, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin sai ta tana Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, take cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin rashin lafiyar da ya rasu, sai ya riƙa tambaya, duk ciwo ya mashi abin nan, ya mashi nauyi, sai ya ce ina ne yake gobe? Tace yana nufin ɗakin Aisha. Da mata ne suka fahimci wannan, sai suka yi mashi izini duk inda yake, sai suka ce ya Rasulullah, ina kake son, saboda yanzu a kama jujjuya ka ɗaki tara kuma jiki ya yi nauyi. Kun gane ko jama'a? Ko baka da lafiya ko he kana da lafiya, a abin nan wannan gida da wannan gida ka tai, ai ba sauƙi ba ne, ko ba haka ba? To balle jiki yayi nauyi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiyar da ya rasu a cikin ta, jikin shi yayi nauyi ƙwarin gaske. Wata ran sai Annabi ya suma, Annabi yana sa hannun shi a cikin kwatarniya, yana sa abin ga sane ya shafa fuskar shi, ya ce ala inna lil mauti sakarat. Wallahi lalle mutuwa tana da tsanani, tana da magagi. To nan kun ga magana sai da tuna Aisha, da cewa su malamai sun yi magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da masaniyar cewa a ɗakin Aisha zai rasu. An sanar da shi wannan, Allah ya sanar da shi wannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sayyidatina Fatima cewa Allah ya ba shi zaɓi tsakanin karɓar rayuwar shi da kuma ci gaba da rayuwar ce, fahtartu rafiqal a'la, ni zaɓi maƙwabtaka da Ubangiji. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san mission ɗin da Allah ya aiko shi ya ƙare, kuma yana son yanzu haɗuwa da Ubangiji. Dama Annabi har yau yana cewa duk man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Wanda kuma yake ƙin haɗuwa da Allah, Allah shi ma bai son haɗuwa da shi. Dan shi ne idan mutum ya mutu salihi, har wayo a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Annabi yake cewa gawa tana cewa A yi sauri a gabatar da ita, a yi sauri a gabatar da ita ga alkhairi. In kuma wadda take mugunyar gawa, wadda bai aikata komi ba, yana jin tsoro, yana cewa ina za ku da shi, saboda ya san bala'i zai je ya tarar a wurin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi dai, saboda tsananin rashin lafiyar da Annabi yake ciki, yana ma ƙaunar ranar kwanan Aisha ya jiyo, don ya san yana zaton da ranar ta zo ranar ce. Kun gane ko? To don haka a ɗakin Sayyidatina Aisha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Suka yi mashi uzuri. Ma haka wannan sai muka fahimta ina mata masu tsananin kishi, ina mata wanda miji yana kan gado mutuwa suna tafka bala'i. Ba fa kawai a Ghana ba, kwanan nan an yi irin shi a Ghana ko? Miji yana kan gadon mutuwa suna bala'i. To wallahi ba a Ghana ba, nan ma Najeriya ana yin shi. Yana fa kan gado asibiti, an ga dukkan alamu an ga mutuwa zai yi, amma suna faɗa akan abin nan. Suna faɗa akan miji. To yanzu ga su mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wace bata ce wallahi sai an ɗauko shi tara tara ba an abin nan. A'a, tambayar shi suka, ya Rasulullah, ina kake son da abin nan, mu yi maka uzuri ka yi jinya a can. Kun gani? Don haka idan aka kai wani lokaci, ba ɗazu muka gama faɗa cewa shekarun sai da tuna Sauda bintu Zam'a wajen 60 da. In aka kai wani lokaci ya kamata hasasiya, tsananin kishi ya ragu. Amma sai kaga wasu an tsufa, girma ya kama, har da 'ya'ya da jikoki, amma har yanzu ba su bar haukar kishi ba. 'Ya'yan ko sun zama abin nan, ba ka ma iya bambantawa saboda kama da matarka ta yi da kai. Kun san suna cewa idan mutum ya daɗe da matar shi, wasu sifofi za su yi tarayya. To matarka da ta yi kama da kai yanzu har wasu part of yaranka ɗin kishiyarta sun yi kama da ita, ko ba a samu haka? Kun gane? Don haka wasu har suna zaton ba uwarsu ce ainihin wasu ba, waccan matar ce. Sai ana ce duk wanda ba a faɗa zai ɗauka ‘ya'yanta ne. To har an yi irin wannan insijami an haɗu, amma har yanzu don hauka ta wasu mata, ban cewa mata, ta wasu mata, har yanzu tsananin kishi da ‘ya'ya da jikoki har yanzu ba su bar tsananin kishi ba. Wani ke gaya min, wannan da ke gaya min ya kai shekara 40. To kun ga dai shekara 40, aƙalla iyayen shi daga 50 ne zuwa sama. Amma har yanzu faɗa suke yi. Wanda irin koma baya ne. Kun gani? Shekaran jiya wani ke gaya min, mun tafi tare, yana gaya ma wani sabon ango gashi nan cewa ka yi haƙuri, ce yanzu ta shekara 50 da auren mu, amma har yanzu tana in ta rikice kamar ƙaramar yarinya. Haka ya kamata mata, yes, akwai halitta, ya kamata su kula da wannan. In aka girma a san an girma, wani fitina, wani abin da saboda ke dai babu yadda zaki ƴar giyar ta ba ga hannunki take ba, balle ki sake ta. Sannan duk matsayin ku ɗaya, ba wadda tafi wata, ba ki gane ba wadda tafi wata. Ko shekara 60 ke tare da miji, jiya jiya aka aure wata ya faɗi, ƙaddara ta kawo ya mutu, duk abin da anka baki hake da ke shekara 50 da shi ko 60, wallahi abin da anka baki shi za a bata. Matsayin ku ɗaya, ba ku da wani bambanci, kamar da kai ma ɗa da ɗa mai shekara 50 cikin 'ya'yanka da jinjiri mai wata 2, duk matsayinsu ɗaya. Amali Sugugu yake cewa, wai kai bari kurin dattijo kake. Wani mawaƙi ne mai hikima. Ana ganin kai dattijo har kana tawa abin da ya ce ba shi yaron nan da kake gani ƙarami ba ka fi shi ba, shi bai fi ka ba. Ba ka sanin haka sai ranar raba gado. In an baka a bashi, tunda duk ubanku guda ne. To haka ita ma mata, ba ki fi ta ba, ba ta fi ki ba, ba ki gane haka sai ranar raba gado, in an baki a bata, tunda duk mijin ku guda ne, ko ba haka ba? Don haka ya kamata a kula da wannan ƙwaran gaske, mata su riƙa sassabta ma miji.
Wallahi ana samun matsaloli da yawa. Sai ga mace da tana tausaya ma miji, amma yanzu yana yin wani aure, duk wani sauƙi da rahama da tausayi da take mai yanzu babu shi. Yanzu ma ƙoƙarin ta zama source of inconvenience ɗin shi saboda ya aure. To ya kamata ku duba na irin yadda sallallahu alaihi wasallam suka yi mashi sauƙi. Haka ya kamata mata su kula a sassafta ma abin nan. Duk mijinku ne, uban 'ya'yanku ne. Kada dan yayi aure a ce to yanzu duk wani sauƙi shikenan. Akwai wani abin nan suka je na sulhu na aure, ita wata an yi mata aiki ga ko zuciya ne, duk ko bayan wata 6 sai an je waje, ƙasa waje, an yi check up. Ita kuma lafiyar talau, amma ita yanzu kuɗin nan da yake kashewa na jirgi da me da me, wai sai an yi mata compensating, sai an bata. Shine bala'in. Sai gashi mun zo kada ba haka bane, ba a baki. Sai irin wannan mu ba mu sauƙi gare shi abin. A'a, bari za a ɗan yi mata ko mina ne, nace a'a, ko consoling ko ba wani consoling. Ke yanzu biki gode ma Allah ba wannan fitina take ciki. Yanzu ke kina son yanzu ita da take cikin rashin lafiyar nan, da za a riƙa baki kuɗin nan so 10, ita ce zan tana da lafiya za ta so haka. Amma rashin tunani, ita 'yan kuɗin da ɗan jirgin da ake hawa a ta yi a check up, a auna ta, a abin a saka ta akan mashin, shi take wa bakin ciki. To ba mu sani ba ko ya ɗauka, amma dai na ce ko naira kashewa ta baya cikin maganar na cewa wai in ka abin akwai special needs wanda za ka wa matarka. Akwai abin da abin abinci, ciyarwa, wannan duka wajibi ne, in ka ba wannan ka ba abin. Amma special need, kamar da ka san da aka ce kai adalci tsakanin 'ya'yanka, to yanzu 'ya'yanka wani yana da special need, ƙila bai gani sosai, aka ce sai ai mashi madubi, madubin yana kai 100,000. Dan ka kashe mai, ka sai mai madubin 100,000, babu wanda ya ce sai ka ɗauko 100,000 ka ba ɗanka wani. Ba shi ne wanda annabi ke nufi amin. Amma in ka ba wannan gida, ka ba wannan gida. Wannan gurgu ne, ka so mashi wannan mashin na abin nan, kila wajen miliyan 2 ka so shi ko miliyan 3, ba wanda ya ce sai wannan ka ba shi miliyan 2, saboda wannan baya cikin abubuwa waɗanda ake gwada adalci. Kun gane ko? Don haka ya kamata mata su fahimci wannan, su kuma mazajen su su babbe musu da wannan, su tsaya a yi abin nan. Kakka ba ta duk abin da yake inhaler ko wata diabetes take da shi, ita ma duk wannan package na diabetes da cin basmati da wasu maganuka, ita ma sai an mata compensating. Ga wannan abubuwan nan kishin. Amma fa kamar da nace, duka a je a dawo, matsala tana ga namiji. Kun gane? Ban sai maki basmati, abin nan na diabetes ba zan sai miki ba. Ta yi faɗa, za ta tafi, ta tafi. Kun gane? Da maza suna iya haƙurin mace ta je duk inda za ta je, shi ƙyale ta, bai sakin ta kuma bai abin nan. Kun gane ko? Shikenan. Amma mutum sai ya zama sakare. I'm sorry to use this word. Wallahi shi ke kawo abin. Ni dai according to experience ina, wallahi duk mafi yawan matsala aure da ake abin nan, daga shi namijin ne. Yadda ya ɗauki abin nan, ko dai ya zama tsukuku ko kuma ya zama munafiki tsakanin matan shi, bai tsayawa ya yi adalci, to sai a yi ta samun matsakai. Kuma duk lokacin da ka zama munafiki tsakanin matanka, ba ka ɗauka za ka samu zaman lafiya. Wallahi ba ka taɓa samun zaman lafiya, ba ka taɓa samu, don kowace kana zo mata da wata fuska. Yes, yana da kyau ka yi hikima, ka yi siyasa, amma ba koyaushe ba. Allah ya samu dace. Yana ganin sauran hadisi nawa za mu iya karanta su ko? Wani ina mu gama su. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran, idan annabi yana son yayi tafiya, a qara baina nisa'i, sai yayi ƙuri'a tsakanin matan shi.
Fa ayyatuhunna kharaja sahmuha, duk wadda abin nan a rabonta ya fito, wato ita ta ci ƙuri'a, kharaja biha ma'ahu, sai ya tafiya tare da ita. Muttafaq alayhi. Wannan sai nuna cewa ashe in kana so kwatanta adalci shine ka yi ƙuri'a. Dama ina ne ake yin ƙuri'a? Inda ake ƙuri'a, in situation whereby abu guda ne wanda kowa na da haƙƙin shi kuma ba a iya sharing ɗin shi at the same time. To nan sai a yi ƙuri'a, sai ta zama ƙuri'a raba gardama. Shugaban ƙasa, dukkan ku kuna son, ku 30 kuna son ku zama shugaban ƙasa, kuma bai yiwuwa a yi shugaban ƙasa 30, guda ne. To sai a yi duk wanda a yi ƙuri'a, duk wanda ya ci. Kun gane? Gado ne aka zo rabawa, ɗaki guda ne mahaifinku ya bari. Wannan ɗakin bai yiwuwa a raba shi ga mutum 10, sai a yi ƙuri'a a ba mutum guda don mutum guda ya amfana da shi, sai ya yi compensating ɗin saura. Amma in gida ne wanda fili ne kataɓe fa, ba a ƙuri'a, saboda yana iya rabuwa ga magada. Don haka kamar da ya zo a cikin hadisi cewa cikin annabawan Allah annabi uku dukansu sun yi ƙuri'a. Annabi Yunus ya yi ƙuri'a. Kun gane ko? Fasa hama fakana min al-mudhadin. Lokacin da annabi Yunus ya yi fushi da mutanen shi, ya tafi ya ba su, aka shigo cikin jirgin ruwa ya kama tangal-tangal, aka yi ƙuri'a wanda zai fita a rage lodi. Annabi Yunus aka yi ƙuri'a ta faɗa gare shi, dole ya faɗa ruwa. Haka annabi Zakariya ya yi ƙuri'a. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Haka Allah ya ce. Ai lokacin baka ne ya rasu, lokacin da aka zo wa zai karɓi custody, wa zai tarbiya sai da tana Maryam lokacin da mahaifiyarta ta kawo ta Sahura ko Hamna ko? So ka ce to gaskiya kowa yana ganin dama ce da bai bar ma kowa, aka ce ayi ƙuri'a. Da Allah ya kaddara annabi Zakariya ne, sai annabi Zakariya shi ya ci ƙuri'a din. Suna jefa alƙalami nashi ya tsaya, saboda bayan Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma gashi mun gani a hadisin sayyidatina Aisha yana ƙuri'a. Don haka ƙuri'a sunna ce ta annabawa. Amma ina ake ƙuri'a? Cikin ƙa'idodi na ƙuri'a, na farko, abu ne wanda bai mutane da yawa suna da haƙƙi, ko ɗaya ko biyu, mutum biyu zuwa sama suna da haƙƙi akan abu. Sannan abin nan ba a iya sharing ɗin shi. Mun ji ƙa'ida ta farko ko? In ana iya sharing ɗin shi ba a me? Ƙuri'a. In an kai ƙuri'a ya zama me? Ku gaya min. Ya zama caca. Abin da ana iya sharing ɗin shi, kun gane? Ba a raba shi, ba a ƙuri'a ɗin shi. Na biyu, har wa yau cikin dokoki na ƙuri'a, once aka yi ƙuri'a dole ka yadda. In ka yadda a je a yi ƙuri'a, to duk wanda ya ta faɗa gare shi ya ci. Kun gane ko jama'a? To dole kai da an ka abin ka ka ɗauki ƙaddara. Kun gane abin da mahiya 'yan siyasa mu ba su yi. Ko da yake su suna da abin ga cewa rigin aka yi, ko ba haka ba? To dai kun gani yadda ake yi. To yanzu jama'a ina son in tambaye ku, ko yanzu mutum ne aka yi ƙuri'a, mutum yana da mata huɗu, sai aka yi ƙuri'a sai ya tafiya da wannan Dubai, sai can aka sake yanzu zai tafi kuma abin nan wata ƙasa, zai tafi ƙasar. To yanzu bayan abin nan, yanzu ita waccan wadda aka tafi Dubai da ita aka yi ƙuri'a ta ci, za ta sake musharaka cikin wannan ƙuri'a ɗin? Eh?
Tana iya sake ci kuma.
Tana iya sake ci.
Allah ne ya ba ta.
To abin da malamai suka ce, idan ya zama shi matafiyi ne, kun gane, matafiyi ne, a nan a koda yaushe ana tafiya ba da daɗewa ba, to nan ba za ta yi musharaka a abin nan ba. Ai sorry, za ta yi musharaka. Kun gane? Za ta yi musharaka A yi abin nan nata. Amma idan ya zama shi kullum tafiya yake yi, kun gane? Sorry, in ya zama in kullum tafiya yake kamar direba, kamar me? Kamar direba, ila direba ne irin motar nan ta tirela, amma kan ya wahal da ita.
Lallai.
Kun gane ko? To wannan ba za ta yi musharaka ba. Kun gane ko? Wani aiki kila in tafiya ta zo ce abin nan, ba za ta yi musharaka ba. To amma in ya zama abu ne wanda can ba a rasa ba, abin zuwa ne kawai yake, shi bai ma cikin matafiya, to kila an yi shekara ma 5 ne ko mito, wannan za ta dawo ta yi musharaka. Amma dai in ya zama aikin shi ana iza shi ya je ya yi aiki ya dawo, to wannan idan aka yi ƙuri'a da ita a yanzu, to yanzu in next ƙuri'a ta zo ba ta ciki, ta fita. Kun gane ko? Kun gane bambancin guda biyu situation ɗin ko? Inda ya zama shi ba ma ɗabi'a shi bace tafiya, ƙila ma an kai tafiyan nan sai an manta shi da wacce ce an kai tafiya, to nan za ta yi musharaka. Amma in ya zama nan bayan duk wata 3 sai an yi tafiya, sai ya yi tafiya, yau zai je Benin, bayan wata 2 kuma za a iza shi Lagos, to nan kan in an kai ƙuri'a da ita wannan ba za ta sake musharaka ba. Mun gane? Sai abu na biyu, ya ake yin ƙuri'a? Ƙuri'a. Ƙuri'a. Malamai suka ce ita ƙuri'a ta kowace hanya in dai za a yi adalci a gano wanda ya wani abin nan ya yi. A lokacin sahabbai wani lokaci zobe ake karɓa. Kun gane? Zobe ake karɓa sai a ba wani, a rufe haka a ba wani, duk wanda ya ɗauko zoben, duk zoben wanda aka ɗauka shine ya ci. Ana iya rubuta suna ga takarda a dunkule. Kun gane ko? Wannan a rubuta tafiya, wannan zaman gida. Kun gane ko? Ko kuma haƙuri, bar ma Allah. Kun gane? To duk wanda ta ɗauko bar ma Allah ko zaman gida, kun ga ita bai, kun gane ko? Kun ga dai annabi abin nan, annabi Zakariya Allah cewa yayi sun jefa alƙalami an su a ruwa. Saboda bayan Allah ne sai duk wanda nashi ya kwanta ya faɗi, duk wanda ya yi tsaye tsak shi Allah yake nufi. Mun gane ko? To duk hanyoyin da ake iya abin nan na adalci with transparent, to ƙuri'at ba wani da abin nan na cewa dole sai ga yadda za ka yi, amma duk yadda za a yi a gano uwa ya yadda, to wannan in abin ga za a yi, to wannan za a abin ga. Haka wani cikin ƙa'idodin ƙuri'a wanda adalci ne, ba da rashin adalci a ba wani mutum leakage kamar da ake rage yanzu. Kun gane? Ƙila dunkule takarda za a yi, wadda ƙila yake son ya tafiya da ita sai ya ce mata ga wadda take tafiya, duk wadda ke gana dunkule kaza, shape na kaza, to ita ce ki ɗauke ta. Wasu suna yi wannan rashin adalci ko? Sai a ce to baki ci ba ita waccan. Kun gane? Wadda bai sai tafiya da ita ana, to namiji ne baka sani ba. Kun gane ko? Kuma abin da wasu ba su ganewa maza, wallahi duk wanda kai rashin adalci ka cuci wata akan ita, ita ma ba ta sake yadda da kai. Saboda ita ma tana zaton yanzu in ka kawo wata zaka yi mata wannan, sannan kila ma waccan kana yi mata haka. Kun gane? Don haka mafita shine shi ne gaya muku gaskiya, matsala aure mafi yawa tana ga namiji. In ka gyara gidanka ya gyaru, in ka abin nan abin, don haka kakka kowa wata munafuci ka nuna wannan, in ka kowa wata munafuci to wala ba za ka zauna lafiya ba. Hadisi na ƙarshe, wani Abdullahi ibn Zam'a, daga Abdullahi ibn Zam'a, mun gane ko? Radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajlidu ahadukum ra'atahu jalda abdin. Kada ɗayan ku ya wa matar shi ya dake ta kamar da ya yi mata bulala kamar da yake wa yake da bawan shi. Matarka ba baiwarka bace, abokiyar zaman ka ce, abokiyar rayuwarka ce, baya halatta bugu ma sai an kai wani mataki. Dan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wa annabi hannun shi bai taba ɗauka hannun shi ya buge mace da shi ba. Saboda Allah ce wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf.
Kamar da take da haƙƙi a kanta, ita ma tana da haƙƙi a kanka. Sannan kafin ma a kai ga mataki na duka, sai fa an abin nan an bi matakai. Na ɗaya, Allah yake cewa fa'izuhunna, kai mata wa'azi. In bata ji wa'azi ba, sannan mataki na biyu ƙauracewa, kuma ko shi ƙauracewa aka ce a cikin ɗaki. Bayan ƙauracewa akwai abin nan na abin nan Allah yake cewa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma. Sannan a zo ga duka, ko shi an ce gairu mubarrah in rare cases, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ba. Kaga ko inda abu ne wanda ake so da Annabi yayi. Don shi ne dukan mace baya cikin ɗabi'a ta abin nan, sai in abu ya ƙici ya ƙi cinyewa. Akwai wanda zuma ne sai da wuta, mata daban-daban ne. Don haka a wannan kenan Annabi ya yi hani akan wannan, kada mutum ya daki matar shi kamar da yake duka ba wani koka za ka ga matar shi abu kaɗan ya dake ta, wani zafin hannu gare shi wanda bai halatta ba. Kamar da baka son a wa 'ya'yanka idan suka yi aure a riƙa duka 'yarka, kai ma kada ka riƙa an yi abu ka zo ka dake matarka, baya halatta. Allah ya sa mu dace. Ne ya kamata mu dakata. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sani ko akwai ƙarin bayani ko tambaya? Yau mun ja lokaci yake dai kuma. Wa alaikum salam wa. Ta.
Mutum ne yana da mata biyu, ɗaya tana aiki, ɗaya ba ta aiki.
Tana da?
Aiki, ma'aikaciya.
Ta.
To sai ya zama kamar ko rashin lafiya ya kama shi haka, ko yana da wani ciwo. To sai ya zama ita wanda take aiki ya ce mata ko za ta bar aiki saboda bayi da yara ko masu kula da shi.
Ko za ta bar aiki?
Eh, saboda kula. Ɗaya ba ta aiki. So wanda ba ta aikin nan, idan yana jin daɗi saboda tana gida kullum, ko da rashin ciwon shi ya tashi. Yana yiwuwa ya ci gaba da zama da ita domin ita tana gida koyaushe idan abu ya same shi, maimakon wancan wanda ko da yana gidanta ba ta nan, misali kuma ba gari ɗaya ko anguwa ɗaya suke ba. Yana iya zama a wannan wanda take nan saboda buƙatar rashin lafiya da yake ciki?
Eh, wannan kamar da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da baya da lafiya, matan shi su suka ittifaki suka nemi su sauƙaƙa mashi. To ko yanzu idan ya ga yana da buƙata, sai ya nemi yarda waccan na cewa ke ga dai kina aiki ko yaushe ba ki gida, kuma ina buƙata koyaushe da abin nan. Ina son mu yi jinya, in yi jinya gidan wance ko ɗakin wance saboda ke baki nan. Ko kuma in kin fita ɗaki na, ƙila in yana da ɗaki ta riƙa abin nan. Sai su yadda tsakanin su. In bata yadda ba, sai zauna ɗakin shi, ranar aikin ta sai ta tsaya. Ranar girkinta ko kwananta. Kun gane? Nan al'adar mu mata suna cewa girki saboda mahiya mai wadda kwananta ne lokacin take girki ko? To amma ga al'ada wasu wadda take kwananta ba ita ke girki ba. Za mu gani da wannan al'ada da mu tamu ta nan Najeriya, zan ce wacce ta fi kyau? Wacce ta wace? Eh? Saboda me? Kace namu ya fi kowace tafi ta ba ranar girki ba, ba ranar kwana ba shine ranar girkin ta ba ko? Saboda me? Dan za ta samu lokacin da za ta kula da miji. Da ƙaurin abinci da mi. To sarki ya kai kuma saboda mi? Eh. Eh.
Eh. Eh. Eh. A ina laifi ta kawo mai fruit, ita kuma waccan ta yanka fruit, ita kuma waccan ta kawo tuwo, waccan ta yi tuwo ta je can ta sha ƙauri wajen yin tuwo, amma ita wannan fruit kawai za ta kawo ta tarbe shi da fruit. To gaskiya kamar da kace, kowane yana da advantage da disadvantage. Kamar da injiniya ya kawo, in ba ita ke abinci ba, dan mace in tana abinci wani lokaci din, yes, yana ranar abin nan kwananta ne, amma duka hankalinta yana can, baya kula da ita, kila ma ya aje wasu abubuwa da za su tattauna, sai yana abin nan na ɗaukar major decision. To yanzu tana can yin miya, yin me da sauransu, ta zo ta abin nan. Amma in ya zama ba ta da komai a kanta sai kulawa da shi, a zauna a yi hira, ta fahimce shi, fahimce ta da sauransu, wannan yana da a this angle akwai advantage. In muka koma kuma a rashin advantage nashi da kuma advantage na ya zama ita ke girki, kaga a ƙila za ta yi mashi abinci wanda zai fi natsuwa da shi, kuma babu buƙatar ita waccan tana cin abin ba ranar girkin ta bace ta ɗauko abinci ta kawo ɗakin wacce. Kun gane ko? Kamar da ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin abin gan Zainab ko? Ina ga sai dai tana Aisha ce ta buge kwanon wata. Kun ga ai abinci aka kawo daga abin nan. To kaga wannan to don haka a taƙaice ni dai ina ganin advantage na kowa ne. Kun gane? Don haka al'ada ce, duk abin da mace take ganin tafi so ko kuma sun kai ittifaki tsakanin su. Yanzu kamar kwana, kukan ba kwana rana ɗaya ake yi ba, amma idan suka zo suka shirya tsakanin su suka ce bari mu riƙa kwana biyu biyu, ko yanzu irin yadda zamani ya kawo, wannan tana Kaduna ko tana Keffi, ita kuma wannan tana Abuja. Kun gane? Sai su yi abin nan, zai riƙa mata kwana 5 ko kwana abin nan 4, ita kuma wannan tun Juma'a ya kama hanyar Keffi ko hanyar Kaduna ya kwana can, sai Lahadi, sai ma Monday ma da safe ya dawo. Kun ga dai ko ba haka ba, ittifaki ne. Kun gane ko jama'a ko? Don haka a nan sai su yi yarjejeniya, bai da lafiya kira aiki yake, yana buƙatar a jima a jima a bashi magani, a jima a jima a kawo mashi ruwa, a jima a jima kila a kai shi toilet. To ko dai ke ki yadda da ya jinya ɗakinta ko abin nan, ko kuma in yana abin nan ko yaushe tana tare da shi, ko kuma duk lokacin da kike ranar ɗakin ki ne babu fita aiki, sai ta zaɓi wanda ta fi so, fita aiki kullun ko kuma each after day ta fita aiki. Kun gane? Ai abin taimaka ni in taimake ka ne. Ai wasu mata ma da kansu haɗe yake, in miji ya zo bai da lafiya duk manta wani kwana ake yi, zuwa ake yi duka a taro a yi jinyar shi, dan in ya faɗi duk sun faɗi. Kun gane ko? To don haka sai batun kishi duka sai a bar shi, sai a dawo a yi wannan kenan.
Assalamu alaikum.
Eh, na'am, tafaddal.
Wannan hadisin Aisha da take cewa manzo sallallahu alaihi yana zagaya gidajensu amma ba tare da ya sadu da su ba.
Na'am,
To saduwan da su laifi ne ko kuwa idan misali ba ɗakin wannan yake ba? Misali ba ɗakin wancan take ba yake ba, amma da ya je kila wanda yake ɗakinta tana alada kuma yana da sha'awan saduwa da wancan, dole sai ya nemi izinin wannan da yake ɗakinta, ko kuwa idan ya sadu da ita akwai wani laifi ne? Yayan da kuma da aka samu a wannan saduwan, ya matsayinsu?
Da. Na farko, kwanan bayan mun yi magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saduwa da iyalin shi kuma Duka da tsarki ɗaya fiye da mace ɗaya. Kuna tuna hadisin? Amma in ba ku manta ba, mun yi magana cewa wannan khasun bin nabi, annabi kawai aka ba wannan damar sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Inda aka kawo kissar annabi a Sulaiman alaihi salam cewa da ya ce zai a tara da matan shi wajen ko 99 ne inda yake su Allah ya halitta musu, kuma yanayi nasu ba ɗaya ne da namu ba. In kowace ta haifi ɗa ya zama zai saka shi fi sabilillah, wato ga jihadi. Waccan shari'a su ce, amma mu a shari'ar mu, kamar da muka ga wannan hadisi, ba halatta a kwanan wata butunya abin nan. In ya faru, malam ya ce babu laifi, sai dai ya yi saɓo. Mun gane? A na rashin adalci. Amma idan ta halatta mashi, kun gane ko? A kan mukum Allah ta halatta mashi, ko kuma ya zama irin waɗanda mace misali guda ba ta isar shi at the same time. Ita bayan an gama wannan sai ta fahimci abin da he is not satisfied, kuma ita dai abin da ya ishe ta, ta ce to na maka uzuri, ka je ga wance. Kun gane ko? To ba laifi ga wannan. Amma ya sa mata sharɗi ya ce dole sai ta yarda, in ba haka ba wallahi zaki abin nan, to haramun ne. Mun gane? Don haka baya halatta ga annabi sallallahu alaihi wasallam kawai wannan ya halatta ya sadu da mace wadda ba abin nan. To ko shi don adalci, mun ga da kwatanta adalci, sai da Aisha ta ce kowace da baya saduwa da ita sai dai wadda take kwananta. Tambayar da kai, ƴaƴan idan aka abin nan, idan aka sadu da wata ba ranar kwananta ba, ya ƴaƴan? Wanda tambayar tana da muhimmanci da kawo, don wasu kun san sun ɗauka wai idan mutum ya kwana ba ya aka yi cikin wata, wata ta ɗauki ciki ba ranar kwananta ba, wai ɗan da aka samu shege ne. Wace haka? A uban shi ya za a yi baban shi a ce shege ne? Kamar hukuncin da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah wa dharul bay. Idan aka yi kira sallah ranar juma'a, ku bar ciniki. Jumhur na malamai abin suka tafi akan cewa ko kayi cinikin yayi, ba batil ne ba, ba fasid ba, sai dai ka saba ma Ubangiji. Yayin da wasu malamai suka tafi a'a, in ka yi bai ma yi ba, null and void. Kun gane? To a nan irin wannan issue ne. Shin don haka wannan ɗan mahaifin shi ne, ba shege ba ne, yaro bai da wani laifi, kawai dai shi ya aikata mina ne, ya aikata sabo. Yanzu ba mu misali kamar irin wa'annan wanda za a hana mutum yayi, amma in yayi yayi, amma yayi haramun. Kamar yanzu irin auren ɗiba wuta, ɗiba wuta aka ce ko mi? Kashe abin nan. Akwai malamin suka tafi akan cewa lalle in mutum yayi bai ba, amma malamai suka tafi in yayi na kashin wuta yayi, amma ya saba ma Ubangiji. Kun gane jama'a ko? To don haka in mutum ya sa ita ba abin nan ba, a yayi. To yanzu in ta yi tafiya fa, yanzu misali halat ne, yanzu ba ta nan, ba ta nan, tafiya ta yi, yanzu still dai in ba ta nan zai zauna ɗakin shi haka ne? Ina ai in tattahe man gaba gaba har zuru, duk wanda bai nan kamar abincin hadawa ne da zafi ake ci, wanda yake nan a ci da shi, wanda bai nan, kun gane ko, abincin hadawa. To shi ma yanzu in ba ta nan ba wani kwana da za a aje mata. Kun gane ko jama'a ko? Shikenan in ta dawo sai a ci gaba da raba kwananta. Eh? Yini da dare. Eh? Eh, a wai farawa shi ba mu ga ta ce sai bayan la'asar annabi yake abin nan, daga nan in yayi wannan zagayen, daga nan kwanan wata ya shiga. Shi abin da ake so, duk abin da za a yi lalle dare na ciki.
Sai in yana da uzuri na yanayin aikin shi, kamar mai gadi suka ce. To shi wannan major abin nan nashi kun ga safiya ce. Amma lalle dare shine abin kulawa da raba kwana. Dan shi ne ma an ka kira shi ga almubitu. Shi kuma almubitu kalma ce wadda take nuna kwana. Kwana shi kuma dare. In ka ce kwana ba bacci ba fa, don haka da daddare ake nufi. Amma idan aka ce almubit, yini da dare, 24 hours. Kun gane jama'a? Don haka ya danganta da namiji. Yanzu kun ga wasu bayan magariba, da an yi sallar magariba naki ya fita, na wannan ya shigo. Kun gane? Wani shi kuma da an yi sallar me? La'asar. Wani da an yi sallar asuba. Amma sai dai na sallar asuba bai da abin nan. Dan kila bayan sallar asuba kana zan ka huta, a ce kuma yanzu zaka transfer. Kun gane ko?
Lallai.
Kamar wata mata da aka kawo, ita kuma ko ciyan aljannu gare ta ko abin nan. Irin tsaftar nan take da shi ya wuce wuri. Da lokacin gyaran gadonta ya yi, ko da miji yana bacci, sai tashi za ta gyara gado. To kuma ya kawo kake ne. Waya a tada miji daga gado waya tashi. Ai jama'a ana ganin abubuwa fa. Ya da eh?
Shi ya yi.
To ni dai abin da ce bashi shi ya haƙuri, gaskiya yana ga akwai sare-saren hauka ciki. Eh, wallahi ba ta hankalinta. Ai ba sai mutum ya nuna alamu mu hauka aka cewa yana abin, amma wace irin hauka ce da kai shi da yake da gado da ɗakin shi yana bacci. Ai haka yake, kamar yanzu mutum a tada mara lafiya ne yana bacci a ce ya tashi ya sha maganin bacci. Ko ba haka ba? Amma a tada mace ta tada mijinta waya tashi za ta gyara gado. Gaskiya akwai, ni dai bai da akwai hankali. Ya tashi ta gyara gado, gadon shi. Saboda lokacin gyara gadon ta gashi. Kun san wasu suna bauta mu lokaci. Yadda suka tsara abin nan sun zama rigid, ba su juya. Allah ya sa mu dace. Ina ganin mun ja lokaci ƙwarai ko? To tambaya ta ƙarshe. Na'am.
Assalamu alaikum. Kaman mai gida ne mai yawan tafiya, tafiye-tafiye, kuma yana da mata kaman biyu ko uku ko huɗu ma. To, malam, sai tafiya ya zo ya kama shi, ya je ya ɗan kwana 2 a tafiyan. Da ya zo ya dawo, ya zai yi da yanda ya yi irin kwanakin nan yawa da ya tafiya da baya ɗakin wance, kuma lokacin nan sai ya dawo, yawa daga gida zai fara?
Okay. To kun san dai amfanin ilimi aiki da shi ko? Ya kamata duk wanda ya nemi ilimi ya yi ya ɗabbaka shi. Haka aka so ga ƙa'ida ta. Kila ka gane abin da gani. Yanzu dan shi ne sahaba ne sallallahu alaihi wasallam duk da sun ilmanta wannan ilimin sai sun ɗabbaka shi. Don haka amfanin in ka ji ilimi ka aiki da shi. Muna tare? Eh? Ta. In mutum ya dawo daga tafiya, duk wanda ya so ya fara da ita, da ita ka fara. Ba wanda ya ce abin nan. Amma har wa yau, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam in ga an ce raba kwana ba wajibi ne gare shi, amma saboda adalci sai ya raba kwana. Har wa yau kana iya yanzu ka dawo tafiya, in ka fara da ɗakin wance, to wata tafiya ka fara da ɗakin ta. Kun gane? Amma farawa in ka dawo daga tafiya baka da wata ƙa'ida, wannan shine shari'a ta musulunci. Amma saboda a zauna lafiya sai ka kula, yanzu wannan tafiyar da ka yi Benin, da ka dawo ɗakin wance ka, da ka dawo daga Lagos sai ka fara ɗakin ta, sai a raba kwana da abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shine abin da ya fi kusa ga adalci. Ka fara da ɗakin wadda ka abin nan. Wannan kenan insha Allah. Eh, to duka wannan kana iya da wadda girkin ta yake, mun gane ko? Ka fara da ɗakin da wannan yayi sosai kuwa. Amma dai ka sani kana da ƴanci, kana da dama na fara duk wanda kake abin nan, ba wanda zai ce maka wannan. Wannan shi ne ƙa'ida. To sai mu dakata a nan ko?
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك.